Wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu nuna muku wani sirri ne yanda za ka gyara matsalar application, ko kuma ka ga application ya ƙame maka haka, ka shiga cikin application yana fito da kai free, ka shiga cikinsa ya fito da kai free, ko yana nufin cewa baka yi updating ɗinsa ba, ko kuma ka dai rasa dai matsalar da ke faruwa da shi. To akwai hanyar da zaka bi domin ka magance wannan matsalar ta wannan application ɗin. Da fatan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ko wannan channel ɗin mai suna Ibrahim Techtube, kar ka manta ka danna alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta danna wa bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yau bari mu shiga cikin setting na wayar tamu domin nuna muku yadda za ka saita, yadda za ka gyara wannan matsalar. Bari in samu setting wayata domin in samu in dakatar da wannan matsalar. Idan matsalar ta damun ka, yauwa, zan yi clicking akan setting. Yauwa, inda na clicking akan setting haka, sai in zo nan wajen, sai in zo in samo manage your app, sai in zama kamar app management kamar haka. Yanda na shigo app management, zan zaɓi wannan app setting kamar haka. Yanda na zaɓi wannan app setting ɗin, zai searching, sannan nuna dukkan wani application da nake da shi a wayar. Yauwa, gashi nan da dukkan wani tsari yake na ga dukkanin application ɗin da ke kan wayata. Wannan dukkanin application ɗin da ke kan wayata ne wanda zan ɗan iya musu wani dukkan wani dai ɗan saite-saite da zan iya musu, wanda ya kasance wannan setting default ne, wato ba sai ka shiga cikin application ɗin ba, zai kasance yanda dai zai application ɗin zai kasance dai a cikin wayar. To ta wannan wajen za ka iya zuwa ka yi wannan setting ko kuma ka yi wannan gyaran. Nan wajen kuma an baka damar ne domin kai searching ɗin sunan application ɗin da za ka yi masa, za ka yi wannan aikin a kansa, ko kuma in ce za ka gyara wannan matsalar. To ni ba kowane application zan zo ba, sai in zo kan wannan Pixel Lab ɗin kamar haka. Idan na zo wannan Pixel Lab ɗin, na shigo na waje, gashi nan nuna wani notification, ga nan permission, storage, mobile and data, wifi, ga nan screen time. Bari in zo in zaɓi wannan storage cache ɗin nan kamar haka. Yanzu na zaɓi storage cache ɗin, to ba ko ina zan zo ba, sai in zo wannan wajen daga ƙasa, gashi nan an saka maka clear storage ko kuma clear cache. Kowanne dai zan iya yin sa a ciki domin in goge. Idan zai da haka, idan na goge wannan application ɗin, idan na tashi shigarsa, za ka gani ya nuna mani cewa tamkar ya maida mani shi sabo ne, kamar a yanzu na fara shiga wannan application ɗin, a yanzu na fara buɗe wannan application a wayata. Bari in yi clear storage ɗinsa domin dukkanin wata data da application ɗin ya maka saving akan wayarka. To ta wannan hanyar wannan application ɗin, to ta wannan hanyar duk za ka goge dukkanin wata data. Ka gani, gashi nan dukkan wata MB da ko kuma wata data da ya save maka saving akan waya, ko kuma wani abu da ya save akan waya, dukkanin su ya goge su. Yanzu zai zama kamar cewa yanzu ka ɗauko application ɗin za ka yi amfani da shi. Bari mu koma cikin menu ɗinmu, bari mu nemo shi, Pixel Lab. Yauwa, ga application ɗin nan kamar haka. Sai mu clicking akan shi, ga nan Pixel Lab. Za a gani yanzu zai nuna mana yanzu ne farkon ma fara shiga. Ka gani yanzu haka ya nemi mu ba shi permission, saboda idan farkon shiga application ne ya nemi ka bashi permission, ƙara bashi. To in dai ba goge shi kai ƙara da shi ba, to ba zai ƙara nuna maka cewa ka bashi permission ba, sai dai kamar za ka yi using da wani abun kuma baka bashi permission da shi ba, ko kyamara ko dai wani abun, ko kuma za ka yi recording ne ko dai wani abun, sannan zai ƙara neman ka bashi permission ga yayi wannan, yayi amfani da wannan abun, kyamara ce ko mic. Yawa, wannan shine dai bayani a taƙaice yadda dai ake gyara wannan matsalar. To kaga yadda application ɗin na ya sau idan yanzu da a ce a baya ne, yadda na shigo cikin wannan application ɗin zai iya kamar da wayar, ko kuma ya fidda ni waje, ko kuma kawai in gani, ko kawai gani nuna mana wani rubutun ya fidda ni waje. To ga yadda ake gyara wannan matsalar. Idan wannan matsalar tana damun ka, wannan ita ce hanya mai sauƙi, hanyar da zaka bi ka gyara wannan matsalar. Dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan baka danna mana alamar subscribe ba, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa domin kasancewa da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta danna bidiyon nan alamar like idan bidiyon ya burge, kuma kar ka manta kai download ɗin application ɗin mai suna Ibrahim Techtube a Play Store. Gode.